Masu kallon gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku daga gidan talabijin na Unity, kuma shiri ne da yake duba ga irin jaridun ƙasar Najeriya tare da duba rahotannin da suke ɗauke da shi a kowace rana. A yau 25 ga watan Julai kuma ni Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ni zan gabatar da shirin. Za mu fara buɗe kallabin shirin ne da jaridar Leadership, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa a yayin da 'yan ta'adda suke cin mutuncin waɗanda suka yi garkuwa da su, fadar shugaban ƙasa ta bayyana dalilan da ya sa sojoji ba za su iya kafa bama-bamai a dajijjika da ke ƙasar nan ba. Masu kallo da sauraron gidan talabijin, na tabbata a ƙarshen satin nan kuna da labarin abin da ya faru, inda su waɗanda suka yi garkuwa da mutane, wato mutanen da suka sace a tashar jirgi ta Kaduna zuwa Abuja, suka fitar da faifan bidiyo da ke nuna inda suke cin mutunci tare da zane 'yan ƙasa ko kuma waɗanda suka yi garkuwa da mutane da su, inda ita fadar shugaban ƙasa a wannan jarida take bayyana dalilan da ya sa sojoji ba za su iya kafa bamabamai a dajijjika a yanzu ba. Wannan labari yana nan a shafi na 4 a ita jaridar Leadership, inda a gefe guda 'yan bindiga suka kashe mutane uku kuma suka yi awon gaba da wasu a jihar Katsina. A kullum wannan labari, an sace wannan, an kashe wannan, shine muke fama da shi a ƙasar mu Najeriya. Babban burinmu shine Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa. A shafi na 8 na jaridar Leadership ta ɗauko labari ne da ke cewa Osinbajo yana samun sauƙi sosai, sannan kuma ya gode wa 'yan Najeriya bisa addu'o'i da suka masa. Mai masu kallo da saurare, na tabbata kuna da labarin abin da ya faru da shi mataimakin shugaban ƙasa, inda a ɗan kwanakin baya ne dai ya tafi jinya inda aka mishi tiyata a kafarsa. To rahoto yana nuna cewa yana samun sauƙi sosai kuma har ya gode wa 'yan ƙasa Najeriya. A shafi na 7 na jaridar Leadership ta ɗauko labarin ne da ke cewa yawan mutuwan injiniyoyi a ɓangaren software yana barazana na ƙoƙarin bankuna zuwa da suke yi na komawa zamani. A wannan labari yana a shafi na 7 na ita jaridar Leadership. Idan muka koma shafi na 8 na ita jaridar Leadership, zamu ga ta ɗauko labarin da ke cewa hukumar sojoji sun kori wani laftanar kanar a yayin da suka rage wa wasu mutane shida matsayinsu. Wannan labari yana nan a shafi na 8 na jaridar Leadership. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar Leadership shine labari da ke cewa majalisar wakilai ta gayyaci minista da wasu Majalisar wakilai ta gayyaci minista da wasu akan shirinsu na ƙoƙarin saida magudanar wutar lantarki. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na jaridar Leadership. Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity, na ɗauko jarida ta gaba a wannan rana, wato jaridar The Nation, inda ita ma ta ɗauko babban labarin da ke cewa jami'an tsaro suna cikin shirin ko ta kwana kan barazana ga Buhari da 'yan Rufa'i. A masu kallo da saurara, a wannan a ƙarshen satin ne da muka a sati da ya gabata ne a waɗanda suka sace mutane suka fitar da faifan bidiyo inda suke barazana ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnoni, wanda ya haɗa har da 'yan Rufa'i, da ke cewa za su sace su tare da kuma yanka su a daji, inda jami'an tsaro suke shirin ko ta kwana. Wannan labari yana nan a shafi na 4 na ita jaridar Leadership. A shafi na 4 na jaridar Leadership ta ɗauko labari ne da ke cewa Fayemi, Fayose sun bayyana cewa tikitin musulmi da musulmi dabara ce ta cin nasara a zaɓen 2023. Wannan labari yana a shafi na 4 na jaridar Leadership. Mai kallo da saurara, na Fayose da Fayemi. Fayemi shine gwamnan Ekiti mai barin gado, wanda kuma Fayose shine ministan wutar lantarki na ƙasar, ministan ayyuka na Najeriya. Sai labari na gaba da ita jaridar The Nation ta ɗauko da ke cewa Ipman ta bayyana dalilin da yasa ake ci gaba da layukan man fetur, inda ta ce neman man fetur ɗin ne ya yawa fiye da yadda ake samun shi a ƙasar Najeriya. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na jaridar The Nation. Sai idan muka tafi shafi na 5 na jaridar The Nation, ta ɗauko labari ne da ke cewa Zenith Bank ya kasance a har a karo 13 ya banki mafi inganci a ƙasar Najeriya, inda ya tashi da dala biliyan 2.75. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na jaridar The Nation.
Labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar The Nation labari ne da ke cewa hukumar NDLEA ta kama wasu wanda ake zargi da safarar hodar Iblis, kuma hoton shine a gaban wannan jarida ta Leadership. Masu kallo da saurara gidan talabijin, na ɗauko jarida ta gaba a wannan rana, ita ce jaridar Daily Sun, inda ita ma ta ɗauko babban labarinta da ke cewa waɗanda suka sace fasinjojin Kaduna sun fitar da sanarwar garkuwa da wasu mutanen. Wato a satin da ya gabata ne dukkan jaridun da yau muka karanta suna ɗauke da wannan rahoto na faifan bidiyo da waɗanda suka sace mutane a Kaduna, hanyar Kaduna da Abuja suka fitar. To a wannan mata da babban labarinta da ke cewa waɗanda suka yi wannan satar mutanen sun fitar da rahoton cewa ko sanarwa cewa za fa su sace wasu mutanen, kuma daga cikin mutanen da za su sace a cikin sanarwar da suka bayar sun ce har da shugaban ƙasa da wasu gwamnoni. Sai a shafi wani labari yana a shafi na 6 na ita jaridar Daily Sun. Sai labari na gaba da yake shafi na 29 na jaridar Leadership ta ɗauko labari ne da ke cewa siyan ƙuri'u, INEC ta buƙaci majalisar dokoki da ta ƙara ƙaimi wajen zartar da dokar laifin zaɓe. A wannan labari yana a shafi na 29 na jaridar Leadership. Sai labari na uku a wannan jarida ta Leadership da ke cewa hukumar NDLEA sun kama mutane 8 a tashar jiragen sama na Lagos, Abuja, Enugu a kan safarar hodar Iblis. Wannan labari yana nan a shafi na 3 na ita jaridar Daily Sun. Sai labari na ƙarshe a jaridar Daily Sun da ke cewa ƙarancin man jirgin sama na masu jirage, ƙarancin man jirgin sama ya sa an ƙara tikitin kuɗi na mafi ƙaranci wanda daga 50,000 ya koma kan naira 75,000. Sai hoton da ke gaban wannan jarida hoto ne na da yake ɗauke da Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa kenan, da matarsa da kuma mai asibitin da aka mashi Osibanjon aiki tare da kuma likitan Osibanjon na musamman. Na ɗauko jarida ta ƙarshe a wannan rana, ita ce jaridar Daily Trust, inda ta ɗauko labarinta da ke cewa jirgin Kaduna, yadda ƙin biyan kuɗin fansa ya haifar da faifan bidiyo na bugu wanda aka yi riƙa dukan waɗanda aka yi garkuwa da su. A dukan waɗannan jaridu a yau sun ɗauko wannan rahoto, inda ita fadar shugaban ƙasa ta fitar ta mayar da martani yayin da 'yan ta'addan suka yi barazanar sace shugaban ƙasa, mataimakinsa da wasu. To wannan labari yana nan a shafi na 4 da na 5 na ita jaridar Daily Trust. Sai labari da ke shafi na 27 ga watan jaridar Daily Trust da ke cewa masana tattalin arzikin Daily Trust ɗin sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta inganta haɗin kan 'yan ƙasa, sannan ta mai da hankali wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ta kuma sake tunani akan tallafin man fetur da ta fitar na cewa har za ta kashe naira tiriliyan 6.2 a shekara mai zuwa. Wannan labari yana nan a shafi na 27 na ita jaridar Daily Trust. Sai labari da ke shafi na 6 na ita jaridar Daily Trust da ke cewa ku shiryawa ambaliyar ruwa, hukumar da ke kula da sararin samaniya ta faɗa wa al'ummar da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma kudu maso yammacin ƙasar nan akan cewa su shirya wa ambaliyar ruwa. To idan gidanka yana kan hanyar magudanar ruwa, to a shirya domin an da wanda ya gargaɗe ka ya gama kintsa ka. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Daily Trust. Sai labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar Daily Trust da ke cewa manufofin gwamnati ne suka haddasa hauhawan kayayyakin farashi a Najeriya a cewar shugaban bankin duniya. Kuma wani labari yana nan a shafi na 28 na ita jaridar Daily Trust. Sai hoton da ke ɗauke a gaban jaridar Daily Trust hoto ne da ke nuna wasu waɗanda aka yi garkuwa da su a faifan bidiyon yadda ake dukan su, yadda a gaban hoton zaka ga cewa akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai manya. Sai dai muna kira wa gwamnati da ta yi duk abu mai yiwuwa gurin kwato waɗannan mutane 'yan Najeriya. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, ni da na gabatar Abdulhafiz Abdullahi Aliyu nake cewa mu huta lafiya.